Bismillahir Rahmanir Rahim. Na bar ma zuciyata kashi na 9. Sallama ya shiga tare da ƙara haɗa rai, bin bayansa kuma ta yi Naja'atu da ke zaune kusa da mammadin tana ganin sa. Ta washe haƙora tare da cewa, "Sannu da zuwa, sweetie na." "Yauwa," ya faɗa a ƙasan maƙoshi kuma ya samu guri ya zauna. Sai a lokacin Naja'atu ta ga Dije, ranta kuma ta ji ya ɓaci. Haɗa ido suka yi da Dije ɗin. Dije ta wurga mata uwa harara ta wuce bedroom. Mamma kuma ganin yadda Dije ɗin take wata irin tafiya kamar wata 'yar shayi ya sa gaban mamma ɗin faɗuwa. Ta bi bayanta ita ma tana shiga daga Dije ɗin na hawaye. Da sauri ta ƙarasa kusa da ita tare da cewa, "Khadija, lafiya?" Mamma ta, ina fa lafiya. Ani wannan ya fi min ma tashin bom tashin hankali." Nan ta shiga zayyane wa mamma komai. Murmushi mamma ta yi tare da kuma cewa, "Mu je toilet kin ji daughter, ki daina kuma damuwa. Zan faɗa miki komai." To, nan suka shiga toilet, sai da mamma ɗin ta koya mata komai sannan ta fito ta barta don ta shirya. Tana gama hakan ta fito tana tafiya kamar wata talotalo. Crown Prince da ke kuma shigowa ɗakin kallon ta ya tare da tuntsirewa da dariya ce, "Khadija, wace irin tafiya kuma na ga kina yi haka? Sai ka ce wata wata me fa?" "Ba komai, kin san wani abu kuwa?" "A'a." "Yanzu fa tun da kin girma, ko namiji kama hannun ki yayi to zaki ciki. Ba dai ke sarkin soyayya ba, to sai ki san yadda kam zaki soyayyar. In kuma kin bari ya taɓa miki hannu to mu dai babu ruwanmu in ciki ya fito miki." Dafa ƙirji Dije ta ce tare da cewa, "Da gaske kake yanzu? Ya kamar ya kenan? Daga mun yi soyayya kuma da mai Lamido sai ciki ya fito min." Wani tukun baƙin ciki ne ya kuma turnuƙowa Crown Prince ɗin a maƙogwaro. A zuciyarsa ya ce, wato ma Lamiɗo ne ma mai kenan ko? Lallai dole ne na san yadda zan yi don na ga ya shiga ma zuciyarta sosai. A fili kuma ƙaƙalo murmushin yaƙe yayi tare kuma da cewa, "Sosai ma kuwa, in kika ci gaba da kula Lamiɗo to kina tare da ciki kuwa ya fito maki a jiki." Yaya baka ga ba baka ba ga ka ga okay yaya ba ga ka ba, tunda dai kai likita ne sai ka cire min shi in ya fito, don yasin ba zan iya rabuwa da mai Lamiɗo ba. "Babu abin da zan ce miki, tunda dai baki da hankali, ana nuna miki hanya kina kuma kauciya, to ki je ki yi ta yi." Kuka Dije ta saki wanda kuma ya sa mamma ɗin da ke shirin shigowa ta shiga da sauri. Kallon Abdulahad ta yi tare kuma wurga masa harara. Da sauri ya bar ɗakin yana fita kan mamma ta ce, "Khadija, me ya maki ne?" Tsayawa ta yi da kukan ta ce, "Wai haka ya ce, wai in muna soyayya da mai Lamiɗo har na bari ma ya kama hannuna wai ciki ne zai fito min. Shine na ce to tun da shi likita ne sai ya cire min ko kuma sai ya ce wai ba zai cire ba." Murmushi mamma ta yi tare da cewa, "Ɗiyata, rabu da shi, ba wani ciki da zai fito miki. Ba na faɗa miki ba ɗazu abin da yake sa mutum ya yi ciki ba?" "Eh mamata." To shi da wasa yake miki. Kin ji daughter?" To nan mamma ta daɗa yi mata nasiha sosai sannan kuma suka fito falo suna zaune suka samu Crown Prince shi kaɗai. Kallonsa mamma ta tare da kuma cewa, Ina kuma Naja'atin take? Na ganka kai kaɗai." "Ta tafi part ɗinta ta dawo wai." "Ok." Nan suka zauna ba su daɗe ba kam da zama sai ga Naja'atin ta shigo ta dawo, nan kuma suka ci gaba da hirar su. Muhsin ne kuma ya sallama. Amsa masa suka yi, nan kuma ya gaida mamma ɗin suka gaisa da Crown Prince. Kai kallon sa ya gun DJ ya ce, "My Kadi, lafiya kuwa na ganki so silent?" Murmushi Dijan ta yi tare da cewa, "Lafiya ƙalau ya Muhsin nake, kaifa?" "Da ɗan sauƙi, da ɗan sauƙi dai my Kadi." Momi na jin haka kam ta miƙe ta koma wani falon ba ta ba su guri. Crown Prince ran shi ba ƙaramin ɓaci yake ba. Ganin yadda Muhsin ma yake wani wai jifan Khadija da wani irin kallo, yana kuma cikin wannan tunanin ne ya ji ta ce, "To me ke damun ka ya Muhsin?" "Ciwon son ki mana shi ke damuna." "Ciwon so na kuma ya Muhsin?" Ta faɗa tare da nuna kanta. Ya ce, "Eh." Cike da ɓacin rai Crown Prince ɗin ya ce, "Tashi ki koma ɗaki." Cuno masa pinky lips ɗinta ta yi ta kuma miƙe tana kuma ƙunƙuni. Ta fara tafiya. Kallon sa Muhsin ɗin ya yi cike da kuma ɓacin rai ce, "Wani irin wulaƙanci ne wannan Abdulahad? Na fuskanci baka son tare na da Khadija. Me kake nufi da hakan? To ko dai son ta kake ne?" Banza ya da shi. Najatu ce ta ce.
Allah sweetie, baka kyauta ba. Ina ruwanka da su? Wane irin so kuma? Tab, wallahi bata isa ba. Bata isa na haɗa miji da ita ba. Shegiya mai kama da aljannu. Kawai ka kama daina faɗar haka, Muhsin. Bata rufe bakinta ba kam ya kwaɗa mata mari tare da cewa, kar ki ƙara cewa da ƙanwata mai kama da aljannu. Kai kuma an riga da an yi wa Khadija miji. Dafa kunci ta yi ta kuma zauna, shi ko goga sai huci yake yi kamar wanda ya je yaƙi. Kallon sa Muhsin ya yi tare da cewa, wane ne mijin da aka yi mata? Ba zato ba tsammani suka ji ya ce, ni ne nan ya Muhsin. Saurin kallo Lamiɗo Muhsin ɗin yayi ya fara tafiya kenan. Ya fara tafiya kenan suka ji kuma wani bawan sarki ya ce, barkan ku da hutawa, dama sarki ne ya aiko ni. Mama da ke fitowa tana mamakin abin da Crown Prince ɗin ya yi, ta ƙarasa gurin bawan ta ce, me ya ce? Ya ce yana buƙatar ganin kowa na familinsa a part ɗinsa yanzun nan. Murmushi Lamiɗo ya tare da cewa, ka iya tafiya. Nan ya godiya, mama kam ta koma ɗaki ta sanyo alkyabba ta sannan ta fito. Ko da ta fito, Naja'atu kawai ta gani a falon tana kuka abin da Crown Prince ɗin ya mata. Ƙarasawa ta kusa da ita tare da dafa ta ce, ki yi haƙuri Naja'atu, ki daina kukan nan haka nan, ban san me ke damun Abdul Ahad ba kwanan nan wallahi. Nan ta bata dai baki har dai ta daina kuma kuka. Sannan ta umarce ta da ta je ta shirya ta tafi, ita ma ba musu ta tashi ta tafi. Sannan ita ma mamma ɗin ta miƙe ta fara tafiya, tana kuma zuwa ƙofa kuyangi suka bi bayan ta suka tafi. Ko da Dije ta fita zuwa ta yi ɗakin Inna Talatuwa ta ɗauki wani abu sannan kuma ta wuce part ɗin Naja'atu. Tana isa ta shiga toilet na ga ta buɗe buta ta zuba sannan ta fito ta raɓe jikin labule. Gimbiya Naja'atu na shiga kam ta wuce toilet ɗin ta wanka, har ta zo fita ta ji kuma tana jin fitsari, ta koma ta yi, maimakon kuma ta kunna famfo ta yi tsarki, kawai ta ɗauki ruwan buta ta hau yin tsarkinta. Tana gamawa ta fito, tana fitowa ka kuyangi suka hara yi mata shafa. Ana cikin yi mata kwalliya ne ta ji ta baba a ƙasa, okay, ta ji ta baba a ƙasanta. Saurin miƙewa ta yi kamar an tsikare ta. Ta shige ban ɗaki, tana zuwa kuwa ta buɗe butar da ta yi tsarki, tana kuma dubawa ta ga barkono. Nan ta ji wata uwar azaba, da sauri ta kunna famfo ta yi ta tsarki, amma ina, azaba ta yi azaba. Ji take yi ma kamar ƙara mata ake, sai da kam ta daɗe sannan kuma ta fito. Kallon kuyanginta ta yi tare da cewa, ku fita ku bani guri, zan yi kwalliya da kaina. Nan suka fita kam sumsum suna mai kuma tunanin me ya samu uwar gijiyar tasu. Nan ta shiga shiryawa, ko hoda ma bata saka ba, ta saka kayanta tana ta wani irin matsa-matsan kafafuwa tana yarfa hannuwa saboda azaba. Nan ta fita tana mai cewa a zuciyarta, dole ne in dawo sai kun kuma faɗa min waye ya zuba min barkono na yi tsarki da shi, in ba haka ba sai na hukunta ku hukunci ko mai tsanani. Tana hana magana ne ta fita tana yarfa hannu saboda wuya, tana kuma fita ne Dije ta fito tana ta tuntsira dariya. Har da hawayenta ta shiga kwatanta yanda ta ga Naja'atin, yanda Naja'atin na yi. Ta ce, shegiya, ai yanzu muka fara wasan, tunda na ga halin da na ga hankalin da ne maki kwanaki ma kin mamance da shi ba na kin mamance shi ba na ƙaramin ba na bari na ƙara miki wani. Nan ta fita ita ma ta nufi part ɗin mai martaba ɗin. Naja'atu na shiga kam ta gyara tafiyarta, ga wata uwar azaba da take ji na damunta, haka nan kuma ta samu guri dai ta zauna. Dije ce ta kuma shiga ita ma ta samu guri ta zauna tare da gaida kowa, nan kowa kam ya gaida mai martaba ɗin. Murmushi mai martaba ya kalli iyalansa ya ce, mai martaba zai faɗa muku da ya oke mai martaba zai faɗa musu da ya tara su. To yanzu nan kam dai za mu saurara mu ji. Murmushi ne yayi sannan kuma ya fara magana ya ce, dama ba wani abu ba ne ba yasa na tara ku a nan sai dan na faɗa muku cewa na zaɓa wa Lamiɗo mata aure, kuma ba na son abin ya wuce sati 2, saboda in zai tafi South Korea su tafi tare, saboda ba na son ya tafi ba aure. Kowa da ke gurin saurin kallonsa kilishi da ke kusa da mai martaba ta yi saurin cewa mai martaba, wacce kuma yarinya ce? Allah dai ya sa ɗiyar sarkin Gombe ce, saboda wannan karan na yi wa aminiya ta Hajiya Sauda alƙawarin haɗa auren saboda amintar mu ta daɗa kuma ƙaruwa, ko kuma ɗiyar wani hamshaƙin mai kuɗin ce, don ba zan yadda a haɗa ɗana da ɗiyar talakawa Don in ma ka haɗa ta da wata 'yar gidan Malam Shehu ba zan kuma yadda ba. Yanda ka haɗa ɗin nan ɗan uwansa da jinin sarauta, shi ma kam ka haɗa shi shi ma da jinin sarauta, ehe. Ta ƙarasa cike da kuma masifa tana mai kuma a rarar Fulani. Tunda ta fara magana kowa yake kallonta. Murmushi Fulani ta saboda dama ta san duk wannan batun da take da ita take. Murmushin takaici mai martaban yayi tare da cewa, ashe Saddiƙa har yanzu ba za ki hankali ba? To bari ki ji, diyar da na haɗa ɗana da ita ba 'yar kowa ba ce kamar yadda kika ce, to diyar Malam Shehu ce kam. Kuma ita na ga dama ya aura, ki yi yanda kuma zaki ɗan kin ji, kuma ni da Lamiɗo da kuma Abdulahad duk ɗaya suke a gurina. Gaban Crown Prince ne ya yi mummunan faɗuwa saboda jin furucin mai martaba. A zuciyarsa kam ko cewa yake, Allah ya sa dai ba Khadija ba ce. A yi haƙuri mai martaba, ba za ta sake ba insha Allahu. Cewar Fulani. Harara Kilishin ce ta wurga mata tare da cewa, ai dama na daɗe da sanin ka fi son Maryam da ɗanta. In ban da haka to ya za a yi a ce ‘ya'ya biyu duk ka nema masa kuma duk jinin sarauta, amma ni nawa ɗan ba za ka nema masa ɗiyar da ta dace da rayuwarsa ba? Kuma na faɗa maka maganar ɗiyar aminiyata ba tun yau ba, amma ka yi kunnen uwar shegu, shine kuma yau za ka ce ka yi masa mata, kuma yarinyar ma ba 'yar gidan mutunci ba, ba 'yar gidan mutunci ba, ina kuma ba ina ba zai yiwu ba wallahi. Gimbiya Naja'atu da ke gefe sai kumi take na azaba da Dije ko ba abin da take sai kallon Kilishi. A zuciyarta take cewa, matar nan zan koya mata hankali, a ce mai martaba take wa haka, dole ne mata sabis. Kasa ƙasa Lamiɗo ya da kai saboda abin kunyar da mahaifiyarsa take ta yi. Suka yi ji suka yi mai martaba ɗin ya ce, na ga cikin ni dai da ke wanda ya fi iko da shi da zaki wani ce ba zai yiwu ba. Za ki ga yiwuwarsa kuwa da yarda Allah. Ya ƙarshe magana tasa cikin fushi. Mamakam ce ta ce, Allah ya huci zuciyarka, ka yi haƙuri. Ke kuma Kilishi ki daina haka don Allah a gaban yaran nan. Harara Kilishi ta wurga mata, haɗa ido suka yi da mammaɗin ta murmushi ta ɗauke kanta. Mai martaba kuma muna jin ka, wace ce matar tasa? Su ko su Crown Prince kansu na ƙasa suna kuma sauraron iyayen nasu. Ita kau Dije babu abin da take cewa a zuciyarta sai gaskiya dole na yi wa matar nan hankali. Sai kuma na ga ta kalli Naja'atu ta yi murmushi, ni ma Gimbiya Naja'atu na kalla, na ga babu abin da take sai gumi. Murmushi na na ga ya faɗaɗa, ya ce, ba wata baƙuwa ba ce ba, 'yar gida ce kuma Khadija ce, kuma na yaba da halinta don na san ɗana ba zai yi da na sanin aurenta ba insha Allah. Dam gaban Crown Prince ya buga da ƙarfi, dafa zuciyarsa ya lokaci ɗaya kuma idanunsa suka canza kala zuwa ja. Ji suka yi kuma Kilishi ta ce, me haba ɗan Allah mai martaba, a rasa wadda za a haɗa ɗana da ita sai wannan mai kama da mutanen ɓoye? Gaskiya ba a yi min adalci ba. Na yarda ka haɗa shi ma da kowace mace, amma ban da wannan yarinyar da ta addabi kowa, ga rashin kunya kamar ɓeran masallaci. Ta ƙarasa da kuma nuna Dije ɗin. Lamido da yake kuma murmushi ji yayi bai ji daɗin abin da ta yi wa Dije ba. Ko ba komai ai matar da zai aura ce. Ya ce, na gode Abba, Allah ya ƙara tsawancin kwana, ya kare ka daga sharrin masu sharri, kuma insha Allahu zan riƙe ta amana. Dije ko hankalinta ma na kan Naja'atu da ke ta murmushi da take ta mutsu-mutsu. Jan abin da ta faɗa tare da kuma nuna ta yasa ranta ya kai ƙololuwar ɓaci. A zuciyarta ne ta ce, ko cewa take yi Allah ka Allah yau sai na yi wa matar nan sabis, ni Dijen Inno za ta yi haka. A fili koyi ta yi ma kamar bata san me ake yi ba. Cikin takaici mai martaba ɗin ya ce, ita dai ɓeran masallacin da kika ce ita za ta zama surukar taki nan da kwana 7. Na ma rage ke kuma Fulani, gobe insha Allah zan haɗa Talatuwa da su Wazira a je nemo aurenta in Allah ya kai mu. Sai kuma abu na ƙarshe da zan faɗa muku shine kuma insha Allah zan yi murabus na ɗora ɗana Abdul Ahad a ranar ɗaurin auren in Allah ya kai mu da idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Saurin ɗagowa Crown Prince ɗin yayi Jan abin da mai martaba ɗin ya faɗa sai kuma ya daidaita saboda baya son su fuskanci tsananin damuwar da yake ciki. Yana wannan tunanin ne mamma cike da murna kuma ta ce, "Godiya suke, ranka ya daɗe. Allah kuma ya sanya alkhairi a auren, ya ba da zuri'a ta gari. Ni ma ba za a bar ni a baya ba, da ni za a yi." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za.